Gobe ne 26 ga watan Oktoba za a yi zaman ƙarshe na shari'ar Atiku Abubakar da shi da shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, da kuma Peter Obi. To, duk dai abin da kotu ta yanke a goben, to shi ne idan aka karɓe aka ba Atiku Abubakar, to Atiku Abubakar ne, idan kuma ba su yi nasara ba a kotun dai gobe, shi kenan. Inda Atiku Abubakar yake ganin cewa kamar Baba Bola Ahmed Tinubu baya da takardun shi na karatu ba cikakku ne ba, kamar akwai gaira a cikin takardun shi Bola Ahmed Tinubu, inda yake jayayya ganin cewa akwai inda an kaɗan samu kurakurai a shi takardun Bola Ahmed Tinubu. Tun bayan da dai wata university ta ƙasar Amurka ta bawa shi Atiku Abubakar cikakkun bayanan karatun shi Bola Ahmed Tinubu, inda suka zo suka cimma cewa kamar da akwai kurakurai shi cikin takardun na Bola Ahmed Tinubu. Har dai zuwa yanzu shi Atiku Abubakar yana nan yana ganin cewa kamar su takardun Bola Ahmed Tinubu akwai cuwa-cuwa ciki, akwai kuma nuku-nuku, inda yake ganin cewa shi Bola Ahmed Tinubu to kamar akwai wata takardar da ya nuna ma INEC wadda ba ita ba ce, da Atiku Abubakar yake zargin cewa kamar ba ita ba ce. To, a ɗayan gefen kuma, gada ka manta, idan yau ne zuwanka na farko, ka daure kai mana subscribing, kai mana share a tashar mu mai farin jini Awa 24 Kannywood TV. A ɗayan gefen kuma, gwamnan Katsina ya hito ya ayyana cewa OCON ta'addan jihar Katsina, inda ya hito ya ayyana wa BBC cewa ko zai zamo shine lumfashinsu na ƙarshe, to ya ɗau alƙawarin cewa sai ya kawo ƙarshen 'yan ta'addar jihar Katsina, inda ya ƙara da cewa ba nuna launin fata ko kuma wani abu tsakanin Fulani da Hausawa. Ya ce zai yi adalci a tsakaninsu, kuma ya ce ya ɗau alƙawarin cewa in Allah ya so ya yarda sai sun kawo ƙarshen 'yan ta'adda a cikin jihar ta Katsina. Kada dai ku manta, idan yau ne zuwanka na farko a tashar tamu mai farin jini Awa 24 Kannywood TV, to ka daure kai mana subscribing, kai mana share. Mun gode.